Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga filin wasa na Old Trafford Manchester United, tunda akwai abubuwa da suke faruwa a ƙungiyar a daidai wannan gabar. Kazalika muna da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da ɗan wasan tabbataccen Luka Modric. Daga bisani ko za mu dangana Liverpool don jin bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar, kafin kuma mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda anan ma akwai bayanai dangane da Robert Lewandowski da ɗan wasa Ansu Fati, duka na ƙungiyar ta Barcelona. Amma kafin sannan, dole ne mika godiya na musamman ga ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Adamu Mustapha, Adamu mai weaving kamar da ya faɗa. Adamu mai weaving dai ya lalube ni a waya, mun tattauna da shi, mun yi magana dangane da yadda abubuwa suke tafiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma har ma ya bayyana min cewa akwai sako da ya mika wani bawan Allah wanda zai kawo min, ina jihar Kaduna, zai kawo min wannan sako insha Allah. Kuma na mika godiya na musamman kai tsaye a tattauna da muka yi tare da shi. Dole ne ya ce wannan kyauta za su bani ne wai saboda su tabbatar min da cewa magoya bayan Barcelona suna nan a wannan shafi, ba su mutu ba, kuma suna bibiyan al'amuran Kurra TV a ko'ina suke a faɗin duniya. To sai dai in yi godiya mutanen Barcelona, wataƙila Adamu Mai Wivin zai cire ku daga cikin kunya da kuke ciki a daidai wannan lokaci dangane da abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin baya bayan nan da suka gabata, bayani na gaskiya. Kazalika akwai Abubakar, shi ma daga jihar wato Adamawa, da ya lalibe ni a waya, wanda shi ma aikinsa tela ne gaskiya, kamar yadda ya gaya min, ya turo min ɗinkuna da yake duka na gani kuma na sa albarka. Shi ma na gode masa sosai da kyauta da ya miƙa min a daidai wannan lokaci, duka dai dan a ci gaba da tafiyar da abubuwa kuma in samu ƙwarin gwiwa na tafiyar da abubuwa a wannan shafi na Kurra TV. A kodayaushe sai dai miƙa godiya na musamman a gare ku gabaki ɗaya, ga kowa da kowa, daga masu kallo wanda ma ba sa magana da kuma masu kallo suna magana ga baki ɗaya. Idan babu ku ai babu ni, ku ne ni. Dole ne kuma in ci gaba da baku abin da kuke buƙata a kodayaushe, bayani na gaskiya. Na gode, na gode, na gode. Adamu Mai Wivin ya bayyana cewa wai idan an zo wasan hamayya na El Clasico, magoya bayan Real Madrid su malashi takobin su, kar su je ma gidan kallo su ce za su kalli wannan karawa, su zauna a ɗaki su kunna wayansu, idan sun ga sun sha to fa lillahi alhamdu, dan su san za a ci su, gwanda ma kar su je, saboda duk abin da ya faru kawai suna ɗakin su ne dama, kawai sai dai su kwanta su yi bacci. A bayanin da ya min kuma ya bayyana magoya bayan Barcelona ba su da matsala wannan kakar, hankalinsu a kwance ki. Idan ma Pedri da Frenkie de Jong suka da cikin tawagar Barcelona, to fa sai inda ƙarfin su ya ƙare za su yi wa Real Madrid dukan wa na kama tare da dukan sakwara, kamar da ke faɗa, da caskan shinkafa a daidai wannan lokaci. To ni dai wasan hamayya na El Clasico zan iya cewa kawai ba zan iya jiran wannan wasa ba gaskiya a daidai wannan lokaci, saboda tun yanzu sakonnin da na karɓa daga sassa daban-daban sun ma riga sun yi yawa. Akwai bayanai da suke fitowa daga kowane sassa, ɓangaren Barcelona, ɓangaren Real Madrid. Ban san ya za a ba a shafin Kurra idan aka buga wasan El Clasico gaskiya, dan na san cewa akwai tashin hankali, kuma zan shirya wannan wasa ni ma insha Allah za mu zo mu fafata, kuma za mu ga yadda al'amarin zai kasance a daidai wannan gabar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika kuwa daidai wannan lokaci idan muka shiga cikin wannan tattauna ba tare da ɓata lokaci ba, mu faro daga filin wasa na Old Trafford din mana Manchester United, tunda akwai bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban a ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Manchester United dai bayanai sun tabbatar da cewar Sheikh Jassim, ɗaya daga cikin mutane da suke zawarcin ɗaukar ƙungiyar ta Manchester United, an bayyana cewar ana sa nan da wasu 'yan kwanaki a cikin watan Oktoba zai kammala ɗaukan ƙungiyar ta Manchester United da zama mallakinsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An kwana biyu ana gwagwarmaya dangane da wannan al'amari na cefanar da Manchester United. A ce yau Sir Jim Ratcliffe, gobe a ce Sheikh Jassim, jibi a ce ba za mu a ce fanar da ƙungiyar ba, gata kuma a gaya maka sai shekara ta 2025, lokacin da iyalin Glazer ke tunanin farashin Manchester United zai kai fam biliyan 10. To bayanai dai sun tabbatar da cewa a halin yanzu an riga an shiga matakin da Sheikh Jassim nan ba da jima ba zai kammala komai da komai, kuma Manchester United da zama mallakin sa. Za dai mu jira mu ga shin wannan bayani gaskiya ne koko ba gaskiya ba, duba da cewar an kwana biyu ana kai ka dangane da wannan al'amari. Mu karan kanmu mun gaji da ɗebo bayanai dangane da ƙungiyar ta Manchester United da kuma al'amarin cefanar da ita a daidai wannan gabar. Mu tsallake Manchester United ko a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba dangane da al'amura da suke faruwa da Sheikh Jassim baki ɗaya. Mu dangana har yanzu a ƙungiyar ta Manchester United, mu shiga cikin ƙungiyar baki ɗaya mu dubi bayanai da suke fitowa. Dan wasa Lisandro Martinez dai a sanyin safiyar Lahadi aka tabbatar da cewa ɗan wasan ya samu rauni wanda zai ajiye shi a fagen jinya nan da wata 2 zuwa 3, kamar yadda bayanai suka nuna.
Dan wasa Lisandro Martinez, bayanan sun tabbatar da cewa ya kwana 2 yana ɗauke da rauni, wanda wannan rauni dan wasan ya yi ta sha masa magani yana buga wasa dan kawai ya kashe zafin raunin da yake ji ya murzale da ƙungiyar, wanda har hakan ya kai ga tiyatan da aka masa na farko yanzu ana tunanin tiyatan ma ba a samu abin da ake so ba, sai an sake masa wani tiyata a ranar Litinin kafin a gyara wannan rauni, saboda waɗannan magunguna da ya ta sha yana buga wasa bayan tiyatan da aka masa na farko shine ya jawo raunin bai warke ta yadda ake so ba, kuma kafar bata kuma matakin da ya dace ba. Dole ne sai an sake wannan rauni kafin a sake sita kafar kuma ta kai ga matakin warkewa. Shi yasa ake lissafin watanni 2 zuwa 3 Lisandro Martinez zai shafe yana jinya, wanda Fabrizio Romano kan ma ya bada tabbacin cewa wata 3 Lisandro Martinez zai yana jinya a ƙungiyar ta Manchester United kafin ya dawo ya ci gaba da murzali da kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babban ƙalubale ga Erik ten Hag, wanda a daidai wannan lokaci kungiyarsa take cikin matuƙar gwagwarmaya. Idan ka duba lissafin yadda yake, Lisandro yanzu baya nan, ba Luke Shaw, ba Tyrell Malacia, babu Aaron Wan-Bissaka duka a cikin tawagar Manchester United. A kakar da ta gabata waɗannan 'yan wasa da lissafo, musamman Luke Shaw da Aaron Wan-Bissaka da shi karan kansa Lisandro Martinez, mutum uku cikin huɗu kenan da suke tsaron baya na ƙungiyar ta Manchester United, dukansu sun tallafa ƙungiyar ta shafe wasanni da dama ba tare da an yi ta zira mata kwallaye ba. Ta shafe wasanni da dama tana tare gidanta da kyau, wanda hakan yi tallafa mata ta samu ta kare a wannan mataki na uku tare da lashe kofin Carabao. Yanzu babu wannan tsaron baya kuma babu David De Gea. Kaga kusan mutum huɗu kenan a cikin biyar da suke tsaron baya na ƙungiyar. Casemiro kuma bayani na gaskiya shine har yanzu bai farfado ba ya fara taka wasa kamar yadda yake a kakar ta gabata ba, wanda hakan ya ƙara ba da dama wa abokan hamayya suna ci gaba da kai hari wa ƙungiyar ta Manchester United, suna zira mata kwallaye. Kuma a ɓangaren zira ƙwallo, dama ƙungiyar ba wani kwallaye take zirawa da yawa ba, tare gida ne kawai ta iya, kuma ta iya tafiyar da wasa a lokacin da yake gudana, wanda hakan ya yi matuƙar tallafa mata gaskiya na ganin ta cimma burinta a kakar ta gabata. Yanzu babu al'amarin zira ƙwallo, Rasmus Højlund babu bayaninsa, babu kwallaye da ake kai masa. Marcus Rashford shi ma kansa ya mutu, babu abin da yake gane a wannan kakar, bayani na gaskiya kenan. Jan aiki ga Erik ten Hag mai horar da 'yan wasan Manchester United da waɗannan raunuka suke ta faruwa da 'yan wasansa, duba da cewar tabbas akwai aiki a gabansa da wannan dan wasa Lisandro Martinez suke ci gaba da gwagwarmaya. Kuma magana da ne da Marcus Rashford, bayanai sun tabbatar da cewa akwai mutane a cikin ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Manchester United da suke tunanin cewar Marcus Rashford yanayin yadda yake fafata wasa gaskiya akwai damuwa, kuma suna tunanin lokaci yayi da ya kamata a ajiye shi a benci ya jira ƙungiyar ta Manchester United ya ɗan yi kallo kafin kuma a yi tunanin yadda za a yi da shi a ƙungiyar. Bayani na gaskiya shine shigar Alejandro Garnacho karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ya ba da ma abin da Marcus Rashford tun farkon wannan kakar bai bayar ba. Dole ne Ten Hag yanke hukunci na ganin ya ajiye wannan dan wasa. Amma bayani guda ɗaya nan shine dan wasa Marcus Rashford dan wasa ne wanda yake da babban contract a Manchester United, kuma wannan babban contract da aka bashi dole bashi tabbacin taka wasa, dan babu yanda za ka dinga biyan dan wasa sama da fan 300,000 kuma kai tunanin za ka ajiye shi a benci cikin sauƙi, haka ba zai yi ba. Dole ne sai ya buga wasa. To idan ya buga wasan, wani irin gudumawa yake bayarwa shine abin da zai faru a daidai wannan lokaci, wanda magana ta gaskiya shine baya buga wannan wasa, duk da cewa yana sane da cewa ƙungiyar ta United ta mai da hankalinta ne 100% a kansa na ganin ya farfado ya kuma ba da ƙungiyar guduma da take buƙata kamar yadda a kakar ta gabata. Bayani na gaskiya, amma babu shi babu kayansa a halin yanzu a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United idan ana maganan 'yan wasa wanda suke bada abin da Erik ten Hag yake buƙata. Akwai aiki a gaban Erik ten Hag, magana ta gaskiya, na ganin ya farfado da ƙungiyar, wanda raunukan 'yan wasa ma ya hana shi ya samu jerin tawagar 'yan wasansa wanda ya cefano gabaki ɗaya lokaci guda suna murzali da ƙungiyar. Mount ya tafi ya dawo, Sofian Amrabat ya zo da rauni, Rasmus Højlund ya zo da rauni, Anthony kan ma gwagwarmaya yake yau da gobe, wanda tuni ya tabbata cewar dan wasa Anthony ya dawo filin atisaye tare da ƙungiyar ta Manchester United a ranar Lahadi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Anthony ya kari karawar United da Crystal Palace a ƙarshen makon nan, inda bayan wannan karawa an gaishe na atisaye tare da tawagar ƙungiyar baki ɗaya, kamar yadda ƙungiyar ta suke sanarwa a hukumance na cewar Anthony ya dawo cikin tawagar tun a ranar Juma'an da ta gabata. Za mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa dangane da ƙungiyar ta Manchester United, wanda take gwagwarmaya a halin yanzu, take ci gaba da fuskantar ƙalubale kamar yadda bayanan suka tabbatar. To mu dangana ƙasar Sifaniya mana a daidai wannan lokaci, mu tsaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda Jude Bellingham yake ci gaba da taka mata rawar gani a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Real Madrid, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa dan wasan ta Luka Modric, karo na farko cikin shekaru 11, dan wasan an fafata wasanni biyu ba tare da ya fafata ko minti guda.
Na waɗannan wasanni ba. Modric mai shekaru 38, an bayyana cewa tun daga zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba a taɓa fafata wasanni guda biyu ya zauna a benci a gabaki ɗaya waɗannan mintuna na wasa ba. Duk siyasa ya fafata ko da minti guda ne. To a wannan karan bai samu haka ba ko sau ɗaya. Duba da cewar matasan 'yan wasa Tchouameni, Jude Bellingham, Toni Kroos da kuma Eduardo Camavinga sun cinye tsakiyar filin ƙungiyar ta Manchester Real Madrid gabaki ɗaya. Real Madrid dai bayani na gaskiya shine bisa ga dukkan alamun lokacin Modric ya zo ƙarshe, kuma wannan kakan wasa shine kakar ban kwana wannan ɗan wasa, saboda an riga da an ci gurinsa, kuma ba za su iya fafata wasa tare da Toni Kroos a kodayaushe ba. Dole ne ya amince da abin da yake akan teburi, ya kuma tattara kayan sai dangana sabuwar ƙungiya a daidai wannan lokaci kafin ya fara lissafin jingine takalmansa na Murzalida a daidai wannan lokaci. Luka Modric dai bayani na gaskiya shine lokacin sa ya ƙare, kuma na ma ji mamaki yadda Carlo Ancelotti ya amince cewa bayan da za a yi Kroos da Modric su fara taka wasa a lokaci guda, kuma ya bada dama wa matasan 'yan wasa kama daga shi karan kansa Tchouameni da Camavinga, musamman su biyu wanda a kakar ta gabata sun yi gwagwarmayar samun lokacin taka wasa. Dani Ceballos kaga shi ma yana jiran ko ta kwana abinci a kodayaushe. Ga dan wasa Bellingham wanda yake zira ƙwallo kullum, Federico Valverde dole ne shi ma a bashi dama saboda irin muhimmancin sa da kuma guduma da yake bayarwa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayani na gaskiya. Kazalika kuwa idan muka tsallake ƙungiyar ta Real Madrid mu leƙa Barcelona a daidai wannan lokaci, saboda ka san yau Lahadi ne, ba a fafata wasa ba. Wasannin da aka fafata duk ba wasanni ne da ya kamata a ce mun tsaya muna ɓata lokacin mu akai ba. Gwanda kawai mu dubi bayanan da suke fitowa daga ƙungiyoyin ku, mu kawo muku bayanai akan su kafin kuma mu ga me zai faru a ranar Litinin, tunda a ranar Talata akwai wasanni a gasar cin kofin zakaru. Magana ta gaskiya, a ƙungiyar ta Barcelona dai bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana sa ran Ansu Fati da ya dangana Brighton zai taka rawar gani wa ƙungiyar wato wasannin da zai fafata mata, inda hakan zai ɗaga darajarsa a kasuwar 'yan wasa, wanda da zaran ya dawo ƙungiyar ta Barcelona kawai za ta yi lissafin yadda za a yi ta cefanar da shi ne, kamar yadda bayanan suka nuna. Tabbas dan wasa Ansu Fati, kamar yadda na kwana biyu ina faɗa, yana buƙatar lokaci na ganin ya farfaɗo, ya murmure daga ƙalubale da yake fuskanta a Barcelona kafin kuma ya bada abin da ake tsammani da kuma abin da yake buƙata daga gare shi a kowace ƙungiya ke. Amma ina ganin sabon waje shine mafita na farko, kuma ya samu Brighton, wanda ina sa ran idan har ya samu damammaki a cikin ƙungiyar da taka wasa da isasshen lokacin wasa, tabbas zai cire ƙungiyar a kunya, zai kuma taka wasa yadda ya kamata, zai kuma bada abin da ya dace. Amma lokaci ne kadai zai iya tabbatar mana da dukkan wannan bayani da za mu samu tabbaci a kansa a daidai wannan gaban dangane da dan wasa Ansu Fati da ƙungiyar ta Barcelona, wanda bayanai sun tabbatar da cewa Robert Lewandowski shi ma dan wasa ne wanda yake cikin jadawalin 'yan wasa da kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia suke buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Lewandowski dai kamar da ka sani a Barcelona shi ma a wannan kakar yana dai har yanzu kwan gaba kwan bayani, bai riga ya fara taka wasa kamar yadda ya saba ba, saboda matasan 'yan wasan ƙungiyar Lamine Yamal, Joao Felix da Ferran Torres duka sun sha gabansa, suna ba da muhimmiyar gudumawa fiye da yadda shi Robert Lewandowski yake a daidai wannan lokaci, wanda suna amfani da gogewansa ne kawai a gaban raga, suna kuma abin da ya dace a daidai wannan gabar. Amma za mu jira mu ga kasuwar 'yan wasa na 2024, wanda Barcelona tana sa ran za ta samu Vitor Roque a kan lokaci domin ya shiga ƙungiyar ya kuma tallafa mata a kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2024 a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika a Liverpool kuwa bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewar jami'in dan wasa Muhammad Salah kuma lauyansa ya ba da tabbacin cewar dan wasan a jadawalin kuɗi da yake karɓa daga Liverpool a ƙarshen kowane mako yana karɓan kuɗin da ya kai fam miliyan 1 shi ma daga aljihun ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Ka yan ƙwallon suna samun kuɗi ba, billahi lazi suna samun kuɗi wuce tunanin mutum. Ina ga maka kawai akwai wasu kuɗaɗen da ba a bayyana su ne, a cikin sirri suke. Kamar yadda muka tattauna da Buhari Lawal ɗazuwai, ina masa maganan contracting da Bellingham, albashinsa da yake ɗauka ya za a yi, tunda an bani lambansa, an bani rigansa, an bani contractinsa, ina ga albashinsa? Ya tambaye ni wani albashin, na ce masa fan 350,000. Da muka lissafa kuɗin a nairar Najeriya, ai ƙarshen jawabin da muka ƙarshen tattaunawa namu ma kenan gaba ɗaya, saboda kuɗaɗe ne ake magana maƙudan miliyoyin naira, ina ga maka sama da miliyan 100. Kuɗaɗe ne maƙudai, akwai kuɗi a hannun mutanen nan. Sai dai kawai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da gudana a daidai wannan lokaci. Kuma Kurra TV mu ma a nan muka ka ƙarshen wannan tattaunawa kamar yadda muka saba, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu insha Allahu za mu zo maka da wani sabon tattaunawa dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru da za su gudana a ranar Talata insha Allah.
Allah ya kai mu gobe Litinin da yardan Ubangiji. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayani haka ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.